Shin kun shirya samun ingantacciya kuma lafiyayyen Najeriya? Muna gabatar muku da mutumin da yake da hangen nesa da kyawawan manufofi.
Da ya zo don canza tsarin kula da lafiyarmu.
Gogagge kuma ƙwararren likita ne.
Mai kima da daraja a idon shugabannin duniya, Farfesa Muhammad Ali Pate.
Ministan lafiyarmu mai daraja.
Mai ilimi da ƙwarewa.
Shi ne ke jagorantar ma'aikatar lafiya da jin daɗin al'umma na tarayyar Najeriya.
Inda yake aiki tuƙuru.
Wajen rage cututtuka da bunƙasa rayuwar 'yan Najeriya.
Da walwalarsu babu dare babu rana.
Tabbas, Profesa Muhammad Ali Pate jagora ne a ɓangaren harkar kiwon lafiya.
Ya zo da sabbin tsare-tsare masu inganci.
Don inganta lafiyar 'yan ƙasa da kuma walwalarsu.
Kama daga bijiro da sabbin manufofi.
Zuwa sake fasalin aikin lafiya.
Farfesa Muhammad Ali Pate ya himmatu wajen inganta lafiyar kowane ɗan Najeriya.
Ya zo da kyawawan ƙudurorin inganta harkar kiwon lafiya.
Da samar da sabbin hanyoyin sauƙaƙa kiwon lafiya a ƙasa. Kare lafiyar 'yan ƙasa daga kamuwa daga cututtuka masu barazana ga rayuwar 'yan ƙasa.
Hakika manufofinsa masu kyau ne.
Wadatuwar lafiyar al'ummar ƙasa zai haɓaka da cikakken tsari da zai baiwa Najeriya damar samun lafiyayyen al'umma.
Daga fara aikinsa, ya ƙaddamar da yarjejeniyar sabunta kiwon lafiya, Nigerian Health Sector Renewal Investment Program, wato NHSRIP.
Inda ya matuƙar ƙoƙari wajen kawo sauye-sauye masu tasiri.
Ya ƙudiri aniyan samar da kyawawan tsare-tsare.
Kuma ya ba wa kowane ɗan Najeriya damar samun kiwon lafiya a sauƙaƙe.
Inda ya tabbatar da cewa ba zai tsaya ba har sai mun yi nasara.
Tabbas, Farfesa Pate mai kishin al'ummarsa ne wanda ya ajiye buƙatar ƙashin kansa don dawowa wajen bautawa ƙasarsa.
Farfesa Muhammad Ali Pate gwani ne wanda aka ɗora ƙwarya a gurbinta.
Saboda ƙwarewa da cancantarsa. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana goyon bayan duk wani sabbin sauye-sauye da Farfesa Muhammad Ali Pate ya kawo. Don haka ne ya sake wa ma'aikatar fasali da ɗaga darajarta zuwa ma'aikatar lafiya da jin daɗin al'umma na tarayyar Najeriya.
Ta hanyar amfani da albarkatunmu na gida.
Ma'aikatar kiwon lafiya da jin daɗin al'ummar Najeriya.
Za ta samar da asusun bada tallafi.
Na kiwon lafiya mai inganci.
Wanda hakan zai sauƙaƙa samar da kiwon lafiya.
Da samar da makoma tabbatacce ga al'ummar Najeriya. Muna jinjinawa mai girma babban minista mai kula da ma'aikatar kiwon lafiya da jin daɗin al'ummar Najeriya, Farfesa Muhammad Ali Pate.
Bisa kyawawan jagorancinsa da kyawawan manufofinsa.
Mu haɗa hannu mu goyi bayan wannan ƙwararre kuma fasihi a harkar samar da kiwon lafiya, wato Profesa Muhammad Ali Pate, ministan lafiyarmu kuma babban masoyinmu. Da jagorancinsa da kuma sadaukarwarsa za mu samu ƙasa mai ingantaccen lafiya da kuma walwala, inda kowane ɗan ƙasa zai samu damar rayuwa cikin ƙoshin lafiya, walwala da kuma annashuwa.